Al'ummar gari sun kashe wani mutum da ake zargin 'yan ta'adda ne a cikin daren jiya a unguwar Timbau da ke ƙaramar hukumar Gezawa a jihar Kano bayan sun kai wani hari. A daren jiya Litinin wayewar garin wannan rana ta Talata, 9 ga watan 1 na shekarar 2024. Wasu mutane da ake zargin 'yan ta'adda ne suka kai hari unguwar Timbau da ke ƙaramar hukumar Gezawa a jihar Kano, wanda suka dira a gidan wani ɗan kasuwa mai suna Sunusi Yunusa Timbau. Kuma suka yi ƙoƙarin tafiya da shi ɗauke da bindiga a hannunsu ƙirar AK-47, wanda tun da farko suka nemi ya ba su kuɗi, ya bayyana musu bai da kuɗi sai dai kadara, inda kuma ya ba su abin da yake hannunsa wanda bai zarta naira 150,000 ba. Bayan sun karɓa ne kuma suka sha alwashin sai sun tafi da shi tunda ba su samu kuɗi ba, wanda kuma a ƙoƙarin tafiya da shi ne al'ummar gari suka samu nasarar taso musu tare da kama guda da ɗaya daga cikinsu da kuma kashe shi. Kamar yadda ɗan kasuwa Sunusi ya bayyana da bakinsa a safiyar wannan rana ta Litinin, 9 ga watan 1 na shekarar 2024.
Suka samu dama suka shiga ɗakin, suna zuwa suka wanka min sanda, goshi na ya fashe. Suka ce su barayi ne, kuɗi suka zo in ba su, sun ji labarin da kuɗi a gona. Na ce to ina kuɗi yake a gurin ɗan kasuwa hakan nan? Ku zo mu je shagon nuna muku, idan nuna muku kayan kuɗi amma ba kuɗi ba. Suka ce ba kai ne Sunusi? Na ce ni ne Sunusi. Suka ce to ƙarya kake da kuɗi a gonka. Wanda muke so canjin, suka ce da matata ta juye musu su a bakan leda, ya kai kimanin 150,000. To daga nan suka ce to tunda kuɗin ka bai isa ba, da kai za mu tafi, dole in daga misali mun je da kai ka fito da kuɗin. Na ce to mu tafi. Mun zo mun kama jirage da su a ƙofar gida, da mu wasu sun gudu, biyu ne kawai muke tare da su da bindigogin su. Yi ƙoƙarin zai da ke ni, ya kawo mun duka, na sunkuya, da na sunkuya sai ita ke abokin aikin nashi, ni kuma sai na gudu. To da na gudu sai mutanen gari, da mu already mutanen gari sun fito suna cewa za ta harbe, suna cewa mutanen gari suna buɗe riga suna cewa a harba, a harba, iyakan wannan ne sai dai aka yi su. Kawai sai suka gudu, suna gudun da aka bi su kai ƙoƙarin zagayewa ta bayan garin mu. To a nan dai Allah ya taimaka, wani iya da ƙoƙarin, wani iya da layi fata da gudu a jikin cankas, wani layi fata da yake gudu ya rafi a jikin wani bango dai irin jinjinan nan. To yake tashi asirin ya yi ƙoƙari, mutanen gari kuma da mun tun da sun dashe shi, wallahi wani je shi ije bindiga tashi yake ije kai ta da sanda, bindiga ta faɗi, aka yi sauri aka rufkas aka kama dukan sa. To amma Allah yi ya kwata akuwa ga kwanan shekari sassare sosai, shi ba shi da rai, amma wasu sun gudu daga ciki. Ne lokacin da abin ya faru, to mun yi waya Gezawa, to duk mutanen gari sun fito, to sun yi ƙoƙari an sanar da Gezawa division cewa ga abin da yake faruwa. To yanzu sun zo, shi ne yan sandan DPO ya ce to ai maza maza a je a kai mun ɗauki. Lokacin da suka zo da mun an yi abin da aka yi, da jami'an tsaro suka zo suka ɗauko.
Wannan ta sanya muka tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Kano domin ji daga gare su kan faruwar wannan al'amari. Wanda rundunar 'yan sandan ta bakin mai magana da yawunta, wato Abdullahi Haruna Kiyawa, ya tabbatar da faruwar al'amarin. Ya kuma bayyana cewar suna kan bincike tare da tattara bayanai, wannan suka kammala za su sanar da halin da ake ciki. Jihar Kano dai na ɗaya daga jihohin arewacin Najeriya da suke zaune lafiya tare da tsira daga ayyukan ɓata gari, ba kamar mabambantan sauran jihohin Najeriya ba. Face dai barayi da masu sace-sace da masu aikata ayyukan ƙwayoyi idan sun sha da ake fama da su a jihar ta Kano. Sunana Fahad Kabir Metata.